Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A sati biyun nan da ya gabata an samu wata mummunar annoba a nan jihar Kano, inda wasu mata suke shiga gidaje da liƙabi da manyan hijabai, sannan su ce za su yi fitsari a ba su banɗaki su yi fitsari. Daga bisani da sun fita sai matan gidan su kama jinin amai, suna amai na jini a wannan lokaci. Duba da irin wannan an same shi a unguwar Hotoro da Walawai da kuma Ƙarfi da kuma Kura da kuma sassa dai na arewacin Najeriya daban-daban. Inda wannan mummunar annoba ta shigo jihar Kano. Aƙalla an kama wasu mataye da yawa da suka yi wannan abubuwan. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Muhammad Musa Majiya ya ce wannan dai ƙarya ne. Duba da irin matan da suka fito suna wasu maganganu kan cewa ai wata ta shiga tallan kaya ne, ba wannan abin ne ya kai ta ba. Kai dai mai sauraro, kafin mu je ga sake cikin kanun wannan labaran, dan Allah idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Domin haka shi kawo cikin lama idan mun da saƙo ya zo zuwa gare ku. Wannan dai mummunan al'ada dai da ta shigo wannan gari na jihar Kano ta mata su shiga gidaje da man hijabi da liƙabi su ce za su yi fitsari, kuma daga zarar sun fita sai matan gidan su kama aman jini. Wannan dai al'amari da ya matuƙar ɗaga hankalin al'umma a garin jihar Kano, duba da irin abubuwan da suke faruwa na wannan mummunar ta'ada da ta shigo wato jihar Kano a mako biyun nan da ya gabata. Sai dai an samu yawaitar mutanen da suke wannan mummunan al'ada, mata da maza kuma. Aƙalla da aka tsitsiye wata ta ce sun kai su 100 a jihar Kano inda suke wannan mummunar ta'ada. Wannan dai al'amari ya faru ne ana tunanin waɗannan mutane 'yan shan jini ne da suke wannan da suka ɓullo da wata hanya da suke shan jini ta wannan yanayi da suke shiga gidaje su ce za su yi fitsari, kuma ɗauke da manyan hijabai da liƙabai. Wannan dai an kama kusan karo bakwai mata da suke irin wannan yanayi, suke irin wannan shan jini ta wannan hanyar da ta sigan nan. Wannan shi ne al'amarin da suke faruwa a daidai irin wannan lokaci. Al'umma, an ƙara samun juyin mulki a ƙasar wato ƙasar nan ta Kamaru. Duba da yadda ita ma an ce an yi juyin mulki na irin abubuwan da suke faruwa a duniyar nan baki ɗaya. Al'amari na ganin cewa ba a son samun zaman lafiya da shuwagabanni da abubuwan da suke faman faruwa a irin wannan lokaci. Abubuwa ne da suke ta faman damun al'umma kan wannan yanayi, sai dai a ci gaba da cewa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'umma na shiga cikin wani mawuyacin hali duba da irin yunwar da ake fama da ita da talauci da ke damun al'umma gabaki ɗaya na Najeriya baki ɗaya. Wannan dai malamai suna ta faman ƙorafi kan cewa wannan dai fa mutane ne, shuwagabanninmu ne na arewa suka jawo mana wannan masifa da bala'i. Domin mutum ɗaya sai ya handame kuɗaɗen da miliyoyin mutane za su iya ci da rayuwarsu, amma mutum ɗaya sai ya kwashe su shi kaɗai ya je ya ci gaba da amfani da su a irin wannan lokuta. Babu tsaro, babu zaman lafiya, ga yunwa, ga talauci ya yi wa mutane katutu. Wannan dai al'amarin shi ne abu mafi jan hankali, labari mafi jan hankali a satin nan da ya gabata kan wannan al'amarin da suke faruwa. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar Tudun Fulani a koda yaushe. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar Gamayya TV a koda yaushe domin kawo muku sababbin labarai da abubuwan da suke faruwa na arewacin Najeriya, kai har ma da ƙetare da duniya ma baki ɗaya, a daidai lokacin da abubuwan ke faruwa. Wannan su ne dai musabbabin irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano da kuma Najeriya ma baki ɗaya na rashin tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga talauci da yawa mutane yawa.
Ga rashin zaman lafiya kuma. Uwa uba kuma ga babu abinci, babu tituna, babu ruwa, babu asibitoci ingantattu. Irin wannan abubuwan ne su ne suka damun al'umma kan wannan yanayi na abubuwa da suke faruwa a irin wannan lokuta. Sai mu ci gaba da addu'a da fatan samun zaman lafiya a koda yaushe. Yanayi ne ke sawowa irin wannan al'amari ke faman faruwa. Wannan al'amura da ana ta faman ganin wannan dai abubuwa na damun al'umma a irin wannan lokaci. Sai dai mu ci gaba da addu'a kan wannan yanayi da ke faruwa. Al'umma suna cikin wani hali kan wannan lamari da ke faruwa na siyasar ƙasar nan ta Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Duba da irin ƙalubalen da fuskokin al'umma ke fama da shi a jihohinsu kan wannan lamarin da ke faruwa. Wannan dai shi ne irin abubuwan da suke ta faruwa a yankuna mabambanta na wannan rashin jini da ake faman arba da shi, ana ta faman ƙalubale samun su a yankuna mabambanta da kuma abubuwan da suke faman damun al'umma a irin wannan dare dai na yawancin daidaiton al'umma. Ba a cewa komai sai dai a ci gaba da addu'a kan wannan yanayi da ke faruwa na al'ummomin da suke faman damun mutane al'umma sosai. Wannan dai su ne dai abubuwan da suka fi tada hankalin al'umma kan wannan yanayi da muke fama da shi na rashin tsaro da kuma wannan annoba da ta damu al'ummar mutane da Hausawa. Wannan dai kaɗai na da yunwa na ɗaya daga cikin abin da ta fi takurawa al'umma, duba da yadda komai na rayuwar nan ya riga ya yi tsada saboda tashin man fetur da kuma dala da ta yi. Wannan dai shi ne dai babban masifa da annoba da talakawan Najeriya da ke ciki na hauhawar farashin abinci da kuma abubuwa na yau da kullum. Gani da cewa abinci abokin rayuwa ne, da kuma da dala ta tashi sai kuma kayan masarufi duka su ɗaga su ƙara kuɗi. Shi kuma talaka kullum gashi nan ba ƙara masa kuɗi ake ba, ba ƙara masa albashi ake ba, kullum abin da yake samu shi ne dai. To ta yaya rayuwa za ta yiwu a haka? Kullum rayuwa na ƙara tsada, kayan abinci na ƙara tashi. To wannan dai al'amari shi ne dai abubuwan da suka fi tada al'umma hankali kan wannan yanayi na rashin tsaro da kuma wannan yunwa da fatara da al'umma ke ciki a irin wannan lokacin mabambanta. Idan mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a ita ce kawai mafita a bisa irin wannan lokuta mabambanta. Sai dai mu dage da addu'a kan wannan lamarin da ke faman damun al'umma baki ɗaya. Sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi da sassauci. Daidai irin wannan lokaci muke ce muku ku kasance da Gamayya TV a koda yaushe domin kawo muku manya-manyan rahotanni da labaran abubuwan da suke faruwa a sassan arewacin Najeriya kai har ma da ƙetare kuma da ma duniya baki ɗaya kan wannan lamari da ke faruwa. Mu ce muku bisalam ma'asalam. Muna muku fatan.